Jihar Katsina za mu kuma garzaya babban birnin tarayya Abuja, inda za mu bi wakilin Muhammad Hassan Ahmad.
A ƙoƙarinta na taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen cimma alƙawuran da ya ɗauka na sawa matasa aikin yi, wata jigo a jam'iyyar APC mai mulki kuma har ila yau shugabar ƙungiyar Grassroots Mobilization for Buhari and Osinbajo, Dr. Fatima Goni, wanda aka fi sani da Mama GMB, ta yi abin da wasu mazajen suka gaza yi. Ita dai Mama GMB ta daidai tana aikin sa kai da tallafa mata da matasa da kuma wayar da kan al'umma, musamman a lokutan zaɓe. Duba da irin alkawuran da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauka na samun matasa aikin yi da kuma inganta ilimi. Hakan ya sa Dr. Fatima Goni, Mama GMB, ta zage damtse wajen taimakawa matasa domin su dogara ga kansu, musamman ta hanyar samun ilimi da kuma ayyukan yi. Bugu da ƙari, Mama GMB, wanda take da mambobi daga sassa-sassa na ƙasar nan wanda adadinsu ya fi miliyan, tana taimakawa matasa wajen samun musu aikin yi a hukumomin gwamnatin tarayya, musamman irin su Civil Defense, 'yan sanda, soji da Federal Inland Revenue Service, tare da aikin Immigration da Custom da kuma NDLEA da dai sauransu, ba tare da nuna bambancin ƙabila ko addini ba. A halin da ake ciki, Mama GMB ta samu wa ɗimbin matasa aikin yi daga jihohi daban-daban na ƙasar nan. Mace mai kamar maza, wato baya goya marayu, Mama GMB ta zanta da shirin Ga Fili Ga Doki a ofishinta da ke Abuja.
Alhamdulillah, wato wannan dan takaitaccen tarihi kawai zan ba da. Da muka kafa ƙungiyar shekarar 2014, aka bani uwar wannan ƙungiya. A lokacin ba bani chairman ba, da jagoran wani DG na muke ta tafiya, wani Baba Umar Faruk. Ba shakka da aka bani uwar ƙungiyar nan, sai dama ina da irin waɗannan aƙida da ƙwazo da nake ɓoye nake yi. Ina da ƙungiyar nan ta Fadumo Foundation, Dikwa Foundation for the Needy, wato NGO ne mai zaman kanta. Shekara 2011, 2011 na yi mata rajista, ina ta taimakawa marayu da talakawa. Amma da aka ban uwar ƙungiyar nan ta grassroots, ba abin da ya zo kaina illa sai in yi mata ɗaurin aure. Sai na je ko ina, idan na yi NGO, na yi borehole, idan na je borehole ɗin nan, idan zan yi commissioning, to ba shakka sai in tallanta Baba Buhari. Duk wanda na yi musu wannan sun yarda da ni, sun aminta da ni, kuma duk abin da na kawo musu babu karya, gaskiya ne kawai, sai su bi ni a haka a haka. Ni kafin Baba ya yi flagging up shekara ɗaya, ni ina awareness, ma'ana ina wayar da kai community community. Na ji na yi borehole da dama, na gyara makarantu, na ɗauki nauyin yara a jihar Nasarawa. Misali, yara 240 na ɗauki nauyinsu a boko, karatun sangaya suke yi. A sangayan na je na zauna na wayar da kansu, ba su san ma menene boko ba ma waɗansu. Irin wannan bayanin ya gamsar da su, suka mika mun yaran nasu kamar kyauta. "Hajiya, in ba dan ke ba ce na gode, ba ni su." Maza da mata na hada mutum 240, yara ƙanana. Na wata rana za ku bi ni ku gani. Na kai su da uniform da takardunsu da nauyin makarantarsu har zuwa university level. 240 yanzu suna nan da izinin Allah. Akwai makaranta na Islamiyya, su kuma ba su iya biyan irin karatun Arabiya na yamma ɗin nan. Su ma na ɗauki 15 a cikinsu. Ina jin mutum tara za su sauƙi Ƙur'ani, za su gama a nan Maraba. Duk yaran marasa galihu su nake yi, nake taimakawa, har aka kai ga sun yarda da ni, sun aminta. An zo an dandangwalawa Baba Buhari. Waɗansu graduate da yaran nan, waɗansu suna da diploma, waɗansu suna da HND, ba dalili, waɗansu suna da masters, amma ba aiki. Ban yi wata wata ba, a lokacin da ake cika fom ɗin wannan ƙungiya, idan baka da voters card, katin zaɓe, kai ba memba na ba ne. Idan har kana da shi kuma, in kai graduate ne, zaka bani tare da CV ka. To haka muka zo muka tara CV a office nan more than 5000, fiye da 5,000. To babu aikin da na fara Baba yana rantsarwa, na tunani ina za ni cika alkawarin nan, wanda muka shiga karkara muka ce ya'yan kuma za su samu aiki. CV dai suna hannuna, ban gaya musu ba. Sai in ɗauka state by state, inda duk nake da structure, member na grassroots kawai, sai in haɗa su, sai in je wannan office in kwankwasa. Na kai mutum 20, wasu su ban 10, su ban haƙuri. In na kai 10, wasu su ban 10. In na kai har na samu inda na samu 36. Akwai inda suka ban 12, waɗansu masu uniform, yan uniforms, waɗansu kuma office masu AC, su ma 'ya'yan talakawa a gwamnatin Baba Buhari.
Through grassroots an samu aiki. Baba ya gaji gaskiya, ko muna koyi, ni dai ina koyi da shi. Don haka gaskiya a neman mata waɗanda aka bata wa ma a lallashe su, saboda shekara 2023, 2023 ba zai tsaya ba, kuma zai tsaya a ba mai gaskiya. Kuma ni na bayan sa fa. Har yanzu baba in ya ci ga inda ya nufa nan nake, don saboda da ni za a tantance grassroots. Ina da mutum miliyan 4 suna bi na, fiye ma da haka ana bi na ma online, da kuma registered members miliyoyi da nake da shi. Kuma ina jin ina alfahari, kashi 70% ma in an ce ni na kawo kuriyar za a yadda, kuma haka yake, tunda ni dai na je na rubuto wasika, buɗaɗɗiyar wasika zuwa INEC chairman, na ce a kara mana extension sati 2. Ina da wasika a kasa. Sannan aka yi honoring wannan wasika, muka samu misalin 12.5 million voters card additional, miliyan 12 da Da dugo biyar.
da dugo biyar.
To kaga ko in ni zan rubuta wasika a yi honoring sati 2, mu samu kuriya miliyan voters card miliyan 12 da yan kai, ai kaga ko ina alfahari a kasan nan na yi aiki. Har yanzu ga ni nan dai ƙofa na buɗe, in akwai wani wanda ya bani kwangila ya kira ni, ko kuma ni na je ofis shi, a zo gani nan ko yi bayani duniya su gani. Amma in na kwankwasa kofan gwamnati, kofofin gwamnati, ko yau na je, yaya za a yi alkawarin baba ya cika? Dan da ya ce mata da matasa za su samu abin. Ba shakka akwai yaranmu sun riga da sun yi karatu, ga su da kwalaye masu kyau, engineers, likitoci, suna yawo da takardu. To ni buri na fa in samu a yara aiki, kuma ina ta samowa. Ba zai daɗe ba zan fito da ainihin report na gashi na yara kaza ɗari nai da suka samu ayyuka, wanda zuwan baba rantsarwa shekara ɗaya da yan kai, ba shakka na samu a yara babu iyaka aiki. Kuma duk wanda ya ce a wannan gwamnatin baba bai ga canji ba kuma yara ba samu aiki ba, wallahi kariya suke yi.
Wani zai iya tunanin watakila ko kina so ki tsaya takara ne?
Wallahi ko kansila ni dai kawai takara ta shi ne kawai yara su samu abu yi, su samu aiki. Ba bayan alkawarin da ya yi, ni ne liaison officer, kaiwa da kawowa na gan cewa an cika. Wannan shine burina.
To daga ƙarshe, a wani kira zaki ga sauran mata 'yan uwanki da kuma 'yan Najeriya domin su ma su koyi da irin waɗannan ayyuka da kike domin ci gaban ƙasa?
To ni yar almajirai ne, karatun allo shi aka yi a gidanmu, shi na yi. To ba shakka kada su ji wani iri, ko baki yi boko ba za ki iya fitowa ke ma ki yi irin abin da ni ma na yi, ki zama iri na ko kuma ki fi ni. Suna nan da yawa fa irina suna zaune, suna so su ba da gudunmawansu a ƙasa, amma babu dama, kunya suke ji, ban sani ba. A'a, kar mu ji cewa maza sun danne mu ba, mu fito kawai. Ka gani nan a lallube nake, sai na kan dan kwalin ma sai na ɗaura hula. Gani nan kuma na yi participating, in je office office in kwankwasa ƙofa in samu a 'ya'yan mu aiki. Don haka mata su tashi kawai, iri na iri na, ke ma za ki tashi, wannan ta tashi, wancan ya tashi, sai mu yawa. Kuma gashi muna da ƙwazo, wanda za su yi noma su ma su tashi su zo. Zan je in nemo musu takin zamani su je su yi. Wanda za su yi aikin hannu, duk inda na san gashi abin da mata an musu alkawari, gaskiya ni kuma zan je in yi dafifi sai sun samu. Don haka su taya ni addu'a, na san za su ji ni kuma za su gani. A taya ni addu'a, mu haɗa kai a yi ma mama grassroots addu'a. Ina alfahari da ku, kuma na san addu'a ku ta kawo ni a wannan tafiyan da na yi, na samu har na kai haka. To ku ci gaba da addu'a, kuma kuma ku tashi ku yi koyi da ni. Wannan shine shawarar da zan ba masu kallon mu mata da matasa 'ya'yana.
To mun gode.
Daga bisani Mama GMB ta kira ga shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya da duk lokacin da wani memban ƙungiyar GMBO ya zo neman aiki da a taimaka a bashi aiki, domin irin gudunmawar da suka ba da a lokacin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To fatan mu anan shine mu samu shugabanni irin su Mama GMB wanda suke da tausayin al'umma a zuciyarsu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.